A Maraɗi, wajejen ƙarfe 5:30, akwai wata gobara da ya kasance ta tashi a wani gida da ba a ma gama gina shi ba. Abin mamaki, gidan da ba a gama gina shi ba, sannan kuma a ga cewa gobara ta tashi a cikin shi. Wani abu ne ya haddasa wannan gobara kenan? Ku biyo ni a cikin wannan bincike domin sanin dalili. Sunana Uzairu. A lokacin da watan gobarar ta tashi, kai tsaye sai aka kira jami'an tsaro, musamman sapeur-pompier, domin su kawo agajinsu cikin gaggawa. Ba su ɓata lokaci ba, sai ya kasance suka halarci wannan wurin da ya kasance watan gobara ta tashi a can. Nan take a cikin ƙwarewarsu suka fara aikinsu yadda ya kamata, har ya kasance suka kashe watan wutar, to a nan ne komai ma zai fara. Bayan sun kashe watan wutar, suna binciken su a ciki, a nan ne suka yi karo da wani babban abu wanda ya kasance sirri ne, sannan kuma shi ne dalilin da ya sa watan gobarar ta tashi. Abin da suka gano a cikin wannan gidan da ba a ma gama gina shi ba shine wasu bouteilles de gaz ne, wajen kusan bouteille 100 na gas da ma sauran bidon na 25 litres shaƙe da essence a cikin wannan gidan da ba a ma gama gina shi ba. Wannan shine ya sa watan gobara ta tashi a cikin wannan gidan da ba a ma gama gina shi ba. Amma shin ta kaka ne za a yi bouteille de gaz ko kuma bidon d'essence ya kasance su iya kamawa da wuta har abin ya kasance wata gobara? Abin da ya sa shi ne, saboda su waɗanda suka ajiye waɗannan bouteilles de gaz illégalement sun ajiye su ne sannan kuma suka ɓoye su. Ta kaka ne suka ɓoye su? Da suka ajiye waɗannan bouteilles de gaz, kusan bouteille 100 na gaz, sai suka ɗauko cawa suka lulluɓe su bisa ga waɗannan bouteilles de gaz. Ashe wannan babban haɗari ne, wannan yana iya sawar gobara a ko da yaushe. To wannan shine dalilin da ya sa watan gobarar ta tashi, saboda an lulluɓe waɗannan bouteilles de gaz ne da kuma bidon d'essence da cawa. A nan take sai gwamna ya ɗauki magana. Ya ce a lokacin da al'ummar jihar Maraɗi suke kukan cewa akwai ƙarancin gas a cikin gari, ashe an zo ne an ɓoye gas a cikin wannan gidan da ake ginawa wanda ba a ma gama gina shi ba. Ya kasance ne waɗannan bouteilles de gaz a lokacin da gwamnati ta rage musu farashi, to sai wasu suka same su suka zo domin su ɓoye su a cikin wannan gidan, daga baya su fitar da su can wasu wurare domin su sayar da su da tsada. Wannan maganar da gouverneur ya yi ce. Sannan kuma daga yanzu za a ɗauki ƙwaƙƙwaran matakai ne akan masu sha'anin gas a cikin ƙasar Nijar, da ma irin waɗanda ke sato gas ko kuma su siyo gas domin su ɓoye shi, daga baya kuma sai su sayar da shi da tsada zuwa wasu mutane can na daban. Da a ce jami'an tsaro ba su kai agajinsu na gaggawa nan take ba, da Allah ɗaya san irin ɓarnar da za a yi, saboda bouteille de gaz ne ake magana. Shi kuma gas idan ya kasance ana gobarar shi a wani wuri, to babbar illa ake samu a can. Allah da ikon shi a wannan karo kuma babu wata rayuwa da aka rasa, babu wanda ya samu wani abu daga cikin mutane. Idan kun lura a kwanakin nan sai ku ga cewa ana yawan yin gobara a cikin ƙasar mu Nijar. Sannan kusan kashi 100 dalilin da yake haddasa watan gobarar shine gas. Wannan kenan yana nuna muna cewa a cikin Nijar ana buƙatar a tsaurara tsaro akan sha'anin gas. Duk masu kula da gas, duk masu aikin gas, ya kamata a tantance su, a san da cewa wuraren da suke aikin wannan sana'a ta gas wurare ne waɗanda sun zo da watan sana'a ta gas. Saboda shi gas ba ko ina ba ne ake sarrafa shi, ba ko ina ba ne ake amfani da shi. Amma kuma mun gani ministan kasuwanci yana iya ƙoƙarin shi, yana kai ziyara a wuraren da ake sana'ar gas domin ya ga cewa idan sun cika dokoki. To mun sani ɗan adam ne, ba zai iya yiwuwa ya kasance ya kula da kowane wurare ba. Tabbas ne za a iya samun akasi a wasu wurare kamar irin wannan. Ya kasance ne an ɓoye gas a cikin wani gida wanda ba a ma gama gina shi ba domin a sarrafa shi can daga baya. Allah da ikon shi, burin su bai cika ba, gashi kuma sun mai da al'umma baya.